الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 30 ga watan Safar shekara ta 1426 bayan hijira, wanda kuma shine yammaci na 9 ga watan 4 shekara ta 2005 miladiya, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na 70 daidai. Idan ba manta ba, muna cikin babin nan mai ɗan tsawo, babu fadlil ju'i wa khushunatil aish wal iktisari ala taqlili min al ma'kul wal mashrub wal malbus wa ghayriha min hudud an nafs wa tarki shahawat. Hadisin da muka tsaya a kansa shine hadisin Jabir dan Abdullahi wanda yake ba da labarin abin da ya faru a ranar yaƙin Khandaq. Haka ne ko? A ƙarshen sa muka tsaya. Za mu tashi yau kan hadisin Anas dan Malik, Allah shi kare da a gare shi. Malik ce wa an Anas radiyallahu anhu qala, wato an karɓo hadisi daga Anas dan Malik, Allah shi kare da a gare shi, ya ce qala Abu Talha li Ummi Sulaim. Abu Talha ya faɗa wa matarsa Ummu Sulaim. Ummu Sulaim ita ce mahaifiyar Anas dan Malik. Wato kamar shi Anas dan Malik yana matsayin agola ne a wurin Abu Talha. Abu Talha ya faɗa wa matarsa Ummu Sulaim, ya ce da ita: qad sami'tu sauta Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam da'ifan a'rifu fihi al-ju'. Yace na ji sautin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da rauni, sai na gane akwai yunwa tattare da shi. Wato saboda tsananin yunwa har hakan ya yi tasiri wajen muryarsa lokacin da yake magana. Fa hal indaki min shay, kina da dan wani abu a gidan da za mu ga a sarrafawa Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi? Fa qalat na'am, tace eh, akwai wani abu. Fa akhrajat aqrasan min sha'ir, sai ta fitar da wata ƴar tsaba min sha'ir, na dangin abincin da ake kira sha'ir. Aqras jam'i na qurs, wato qurs kamar ƙwaya guda ɗaya kenan, sawa'un ƙwayar gero, ta dawa, ta abin nan, har ƙwayar magani a larabcin yau ana ce mata qurs. Aqras wato yar tsaba kenan. Sai ta fito da yar tsaba min sha'ir, na abincin da ake kira sha'ir. Thumma akhadhat khimaran laha, sannan sai ta ɗauki wani mayafinta da take lullubi da shi. Falaffatil khubza bi ba'dihi, abin nufi da ta fito da wannan tsaba ta sha'ir, sai ta nika ta ko ta daka ta, ta maishe ta gari, har ta kwaba ta, ta yi gurasa da ita. Amma duk baya son ya kawo mana wannan labarin. Mun dai ji ta fito da wannan tsabar ta sarrafa, dandanan sai ce sun ma aka khimaran, sai ta ɗauki wani gyalanta, falaffatil khubza bi ba'dihi, sai ta ninke gurasar da ta yi da wani sashi na gyalan, wato kamar mai faɗi ne haka, ta sa gurasar ko cikin wata takarda ko cikin wani abu, sai ta ninke haka da wannan wani ɓangare na gyalan, kamar rabin sa kenan. Summa dassat ta saubi, sannan sai ta shigar da shi cikin tufafi na, wannan abin da ta kulle na gurasa din ta shigar da shi cikin tufafi na. Waraddatni bi ba'dihi, sannan sai ta lulluɓe ni da sauran gyalan, wato kamar da ta sa gurasar a cikin wani ɓangare na gyalan, sauran sai ta sa a jikinsa haka, sai ta kewaye shi da shi, ta daure ta kulle, ta ce kaiwa Annabi. Tunda shi Anas yana yaro ne ƙarami, saboda kare je ya jefar a hanya, ka san mata suna da hikimar a dan hikim yaro dai haka, kare ya bari a hanya. To kamar haka ne abin da ta yi. Shi kuma Anas yana hikaito mana gashi bayan ya girma yana son komai, kowane shafi da ya shafi labarin sai ya faɗe shi. Thumma arsalatni ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sannan ta aika ni wajen manzon Allah tsira da amincin tabbata gare shi. Fa zahabtu bihi, na tafi da wannan abincin. Fa wajadtu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama jalisan fil masjid, sai na samu manzon Allah yana zaune cikin masallaci, wa ma'ahu nas, tare da shi ga sahabbai. Fa qumtu alaihim, sai na tsaya a kansu, ban zauna ba. Fa qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce da ni: Arsalaka Abu Talha? Abu Talha ya aiko ka ne? Naga ka tsaya kai shiru baka ce komai ba. Asalin wannan kalma alhamza guda biyu ce, a arsalaka Abu Talha. To amma ga ka'idar larabci idan alhamza guda biyu suka haɗu, ɗaya ta asalin kalma, ɗaya kuma hamzatul istifhami ce, to akan shafe ɗaya a bar ɗaya. Allah ce astafal banati alal banin, asalin zancen a astafal banati alal banin malakum kaifa tahkumun. Astakbarta am kunta min al-alin, asalin zancen a astakbarta am kunta min al-alin. An fahimta ku? Wato alhamza guda biyu idan sun haɗu sai a shafe ɗaya sai a ƙyale ɗaya. Ga alhamza ta asalin kalma, ga alhamza kuma ta al-istifham. Da haka sai ce arsalaka Abu Talha, Abu Talha ne ya turo ka? Fa qultu na'am, nace eh. Fa qala ali ta'amin, ya dan tana dan mana abinci ne a gida? Akwai wani dan abin kaiwa baka? Fa qultu na'am, ana zace sai nace da shi eh. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah tsira da mutum tabbata gare shi ya ce da sauran sahabbai qumu, ku tashi mu tafi. Ana zace fantalaku, duk sai suka taho aka kama hanyar gidan Abu Talha. Wan talaktu baina aydihim, na wuce a gaban su ina tafiya suna biye da ni a baya. To a nan gurin ayyaki Anas da abinci ya kawo manzon Allah, shi kuma ya je ya taho da mutane. To shine masu sharhin hadisin suka ce wato tsammanin shi Abu Talha da matarsa Ummu Sulaim idan Anas zai samu manzon Allah a killace ba kowa tare da shi, to sai a bashi wannan abincin dan kaɗan ya ci. Amma kuma tun daga shi da mutane, shi Anas sai ya ji nauyin ya fito da wannan abincin a gaban manzon Allah dan kaɗan haka da shi ga kuma sauran mutane. Dan haka sai ya tsaya yayi shiru bai ce komai ba. Saboda haka manzon Allah da ya ga shiru ce ai ko ka aka ya ce to akwai wani abinci na gidan, ya ce to mu tafi. Wato kaga sai kuma ya maza ya wuce gaba dan ya riga zuwa, tunda idan ya ai sai ya shiga gida sannan yayi wa manzon Allah iso a shiga. Idan iso in ya shiga yayi bayani cewa to da na jefa da abincin na ga na ɗauka manzon Allah shi kaɗai ne ga mutane tare da shi da yawa, da haka sai na taho kuma ya ce in taho kin gaba yadda za a yi, dole da zai je wannan bayanin. To wannan ke nuna kenan yara na lokacin sahabbai suna da zaka'i da wayo. Idan a yanzu ne aka tura mutum kila sai ya dabarce ya rasa yadda zai, ko dai haka ya kunce rigar sai ce ga gurasa an aiko ne in kawo maka, kaga babu daɗi. Idan a aike ka wajen mutum ai ba gaban jama'a kuma za ka yi abubuwa irin waɗannan ba. To saboda haka ko ya zanto cewa kamar da su masu sirri suka ce dama an masa wasici tun kafin ya tafi cewa in ka ga manzon Allah shi kaɗai ne ka bashi, amma in ka ga da mutane da yawa ka dawo. To amma abin da ke nuna wa a zahiri Anas dan Malik shi ya tasarrufi da kansa cewa haka ya kamata yi, ba wai wasici aka yi masa ba. An fahimta ko? Don idan da mutane da yawa ne ai shi kaɗai aka ce ya dawo kenan, kada ya gabatar da abincin amma ya dawo shi kaɗai, kada ya kira wasu. Tunda abin da ake jin tsoro in an bayar da abincin gaban manzon Allah da ga mutane da yawa, in an dawo gida din ma ba canja ba zai, abincin da yake ne ba ƙari. Ina fatan kun fahimci wannan bayani. Anas dan Malik ce wan talaqtu baina aydihim, sai na wuce ta gaban su hatta ji'tu Abu Talha fa akhbartuhu. Annan zama samu Abu Talha na labarta masa. Fa qala Abu Talha, sai Abu Talha ya ce ya Umma Sulaim, ya ke Umma Sulaim, qad jaa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bin nas, manzo Allah fa ya taho da mutane, wa laysa indana ma nut'imuhum, ba mu da abin da za mu iya ciyar da wannan adadi da manzo Allah ya zo da su, ya za mu? Shi yasa aka ce yana daga cikin ladabi idan mutum ya gayyace ka gidansa ya ce zo cin abinci, to kar ka taho da ɗan rakiya, dan baka sani ba kila yayi abincin ya kasafta na wani adadi na mutane, to kai kuma sai ka je ka kwaso ɗan rakiya. Saboda haka idan kuka zo kun ga sai ku jefa shi cikin kunya. Shi yasa da aka gayyaci manzon Allah wata rana wani gida, shi kaɗai aka gayyata aka ce zo ya ci abinci. Da manzon Allah ya tashi tafiya sai suka tafi da wani, da ya je ya sallama mai gidan ya fito ce ni kaɗai ka gayyata amma kuma na taho da wani, in ka yi izini to ya shiga, in baka yi izini bai koma. Ya ce a ba komai ya Rasulullah, tunda ka taho da shi kuma mutum ɗaya ba komai dai ya shigo, sai mutumin ya shiga. Wannan yana daga cikin ladabi zaman tare da ya kamata mu kiyaye. Kar mutum ya gayyace ka san abinci gidansa kai kaɗai ko ku biyu ka je ka yi masa gayya ya rasa yadda zai yi. Almuhim sai suka je, Abu Talha yake faɗa wa matarsa wannan abu. Fa qalat Allahu wa rasuluhu alam. Tace to Allah da manzansa dai suka fi sanin ya za a yi da wannan lamari. Fantalaqa Abu Talha hatta laqiya Rasulullah. Sai Abu Talha ya fito daga gida ya je game da manzon Allah.
Fa aqbala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ma'ahu hatta dakhala. Sai manzon Allah ya fuskanci Abu Talha, suka taho tare har suka shiga cikin gida. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wato kenan Abu Talha sai maza ya sal manzon Allah daga waje, ya ce to ya Rasulullahi, fa gashi ka taho da mutane da yawa, kuma dan abin da yake gidan dan kadan ne. Kaga yayi bayani kenan dan kar ya kunyata. Sai manzo Allah ce kar ka damu, bari mu fara shiga ni da kai mu je gidan. Aka ƙyale sauran sahabbai a waje dan a yi wani abu kafin sauran su shigo. Da aka shiga sai manzon Allah ya ce da ita Ummu Sulaim, halummi ma indaki ya Ummu Sulaim, ke Ummu Sulaim kawo dan abin da ke wurin ki, karki damu. Fa atat bi zalika al-khubz, sai ta kawo wannan gurasa din. Fa amara bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fa futta. Sai manzon Allah ya umarni da gurasa cewa a gutsutsura, shine fa futta, yani ju'ila fatat ko futat, an gane ko, a gutsutsura ta. Wa asarat alaihi Ummu Sulaim ukkatan fa adamatu. Sai Ummu Sulaim kuma ta dan malala masa ukkatan, ukka wato ka cewa tandu, ina jin mun san tandu ai, wato wani abu ne da su Larabawa suke suna kiran shi da suna ukka, da fata ake yin sa, ana zuba mai ko kuma a zuba zuma. Idan an tashi sai a yi haka, sai a karara bakinsa, shikenan a buɗe abin nan dinsa. To ai mun san a Hausa da akwai tandun mai kafin mu zo mu ta amfani da galam ko na roba ko na abin nan a halin yanzu. Kila wani bai san tandu ba in dai ba sa'a ba. To eh a kula tandu ai daban, shi kuma da tandu sun sha bamban da juna ko? Shi kuma tandu na menene, ba na kwalli ba? Eh, amma wancan ai babba ne, shi tandu din babba ne. Mai ake zubawa, ko a zuba kaki dai ko a zuba man shanu, amma dai da fata ake yin sa. Eh, salka, a salka daban. Salka ruwa ake zubawa, irin wanda motoci irin na da na katako ɗin nan, wanda mun taba shiga daga nan gurin za mu je Gombe, motar katako kwana 2 ake a hanya. 1970 wani abu za a kai wa makarantar allo, kwana 2 muka yi a hanya. To irin ta dama akwai salka ta ruwa din, saboda ko ana cikin daji an ji kishirwa sai a ɗauka, fata ce ake gyara ta sai a zuba ruwa a ciki. To wannan daban. Amma shi tandu mazubi ne haka a tsaye yake, zaman kansa yake yi. Fatar a busasshiyar fata ce haka, kuma saboda mai sai zanto cewa ba da tauri da yawa, mai da ake zubawa a ciki. Sannan a ƙasar Hausa, idan na ce ƙasar Hausa ina faɗa muku Hausa original one, wato kamar Daura kenan. A adabi akwai masu kiɗan tandu a da, wanda suna kaɗa tandu suna neman kuɗi da shi. Bai daga cikin a adabin Hausa an sa akwai waɗannan. Tandu dai sananne da kila shine mafi kyawun abin da za a fassara ukka da shi. Ba wai na yi kabilanci ba ne ba da na ce Daura, ai duk marubuta sun san cewa Daura ba ita ce uwar Hausa bakwai ba. Wannan ai gaskiya ne, baya buƙatar sai ka kawo nassi na Qur'ani ko hadisi. A'a, ka zagaya mana za ka gan shi akwai. Yanzu dai kun fahimci me nake nufi, kar mu shiga labari, kar mu shiga labari. Wancan duk wato nafilar magana ne dan dai sa nishaɗi a cikin karatu. Malamai sukan yi haka wani lokaci, shi yasa muke koyi da su. Allahumma amin. Wa asarat alaihi Ummu Sulaim ukkatan, sai Ummu Sulaim ta zuba abin da akan wannan gurasa da aka gutsutsura, sai ta karkato bakin ukka ɗinta, tandunta, ta zuba abin da ke ciki. Fa adamathu, wato ai faja'alathu idaman li hadha al-khubz, wato sai ta mayar da abin da ke cikin tandun ya zama shine miyar wannan gurasa din. Adamatu sai ta yi masa miya, ma'ana sai ta sa shi a madadin miya. Al-idam bil hamzati wad dal shine miya a larabci. Adamatu bi ma'ana hawwalathu idaman. Wato Larabawa sukan ce idam suna nufin miya, kuma suna cewa idam dukkan abin da yake mahaɗi wajen cin abinci. Shi ba shine abincin ba, amma ana yin mahaɗi da shi. Kaga idan an yayyanka gurasa ai za a iya sanya zuma a kai, kaga ta zama mahaɗi. Idan an ga dama za a iya sa kuma miya a kai, nan ma dai ta zama mahaɗi. Shine dai idam a larabci. Fa adamatu sai ta yi masa mahaɗi. Ina jin maganar da ta fito, ma'anar hadisin ta fito. ثم قال فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم ما شاء الله أن يقول. Sannan sai manzon Allah ya faɗa abin da Allah ya so ya faɗa a wurin, ma'ana ya karanta addu'o'i akan abincin kenan. Thumma qala, sannan sai ce izan li ashara, ko ba da izini mutum 10 su shigo. Fa azina lahum Abu Talha ya ba da izini mutum 10 suka shigo, fa akalu hatta shabi'u, suka ci abincin har suka koshi, thumma kharaju, sannan suka fita. Thumma qala, sannan manzo Allah ya kuma cewa i'zan li ashara, yi izini ga mutum 10 su shigo. Fa azina lahum, yi musu izini, fa akalu hatta shabi'u, suka zo suka ci har suka koshi, thumma kharaju, sannan suka fita. Thumma qala, sannan ya sake cewa i'zan li asharatin, fa azina lahum hatta akala alqawm kulluhum, da goma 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 har sai da dukkan mutanen suka ci abinci. Wa shabi'u, suka koshi, wal qawmu 70 rajulan aw 80, mutanen kuwa sun kai mutum 70 ko sun kai 80. Kaga yar gurasa ɗaya kenan, wanda an sa wa yaro a jikinsa ma an nade ta ma dan kar a gane ya je ya kai, amma gashi mutum 70 ko 80 sun ci. Wato wannan ke nuna mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi. Wa fi riwayatin fa ma zala yadkhulu asharatun wa yakhruju asharatun hatta lam yabqa minhum ahadun illa dakhala. A wata riwaya ya ce bai gushe ba mutum 10 su shiga su fita, 10 su shiga su fita, hatta lam yabqa minhum ahadun illa dakhala, har sai da ya zanto ba wanda ya rage sai a wajen, ba mutum ɗaya da ya saura sai da ya shiga. Fa akala hatta shabi'a, kowa sai da ya ci ya koshi. Thumma hayya'aha, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hada sauran abincin da ya rage din. Fa idza hiya misluha hina akaluha minha, sai gashi yadda abincin yake kafin su fara ci haka yake bayan sun gama ci. An gane ko? Wa fi riwayatin, a wata riwaya, fa akalu asharatan asharatan, suka riƙa shiga suna ci mutum goma goma, hatta fa'ala zalika bi 80 rajulan, har sai da mutum 80 suka shiga suka ci. Thumma akala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam ba'da zalik, sannan manzon Allah ya ci abin da ya ragowa, wa Ahlul Baiti, shi da sauran mutanen gida, wa taraku su'uran, kuma suka bar ragowa. As-su'uru shine saura, suka bar saura. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, thumma afdalu ma balagu jiranahum, sannan suka rage abin da suka baiwa ma makwauta, kowa ma ya ci. Wato bayan wancan mutum 80 sun ci, manzo Allah da mutanen gidan suka ci, sannan kuma abincin gashi da saura kuma aka rabawa makwauta shi. Wa fi riwayatin an Anas, a wata riwaya daga Anas, qala ya ce ji'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yawman, wata rana na zo wajen manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi, fa wajadtuhu jalisan ma'a ashabihi, sai na samu manzon Allah a zaune tare da sahabbansa, wa qad asaba batnahu bi isaba, ya sanya wani tsumma ya daure cikinsa da shi saboda yunwa. Fa qultu li ba'd ashabihi, sai na faɗa wa wani sashi na sahabban manzon Allah, lima asaba Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam batana, saboda mai manzon Allah ya daure cikinsa? Fa qalu, sai suka ce min alju, saboda yunwa mana. Fa zahabtu ila Abi Talha, sai na tafi wajen Abu Talha. Wato min alju, min ɗin nan min ce sababiyya, ai bi sababil ju'i kenan. Yace sai na tafi wajen Abu Talha, wa huwa zawju Ummu Sulaym, shine mijin Ummu Sulaym binti Milhan, yar gidan Milhan. Fa qultu, kaga a madadin ya ce ita ce Ummu Sulaym mahaifiyata, sai ce Ummu Sulaym binti Milhan. Sai manzo sai wato fa qultu, sai nace da shi ya abatahu, ya babana, domin mijin mahaifiyar mutum ai ya zama babansa. Qad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama asaba batnahu bi isaba, na ga manzon Allah ya kulla cikin sa fa da wani tsumma. Fa sa'altu ba'd ashabihi, sai na tambaye wani sashi na sahabbansa, fa qalu min al-ju', sai suka ce ai yayi hakan ne saboda yunwa. Fa dakhala Abu Talha ala ummi, sai Abu Talha ya shigo wajen mahaifiyata, kaga yanzu sai ya nuna dangantakar ta din da shi, a madadin ya ce fa dakhala ala Ummi Sulaim kamar yadda ya faɗa da su. Fa qala, sai ce hal min shay, shin akwai wani abu a gidan? Qalat na'am, tace eh, indi kisarun min khubzin wa tamarat, eh akwai wani dan balgace ko dan gutsire gutsire na gurasa da kuma dabino. Fa in ja'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wahdahu ashba'nahu, in dai manzon Allah zai taho shi kadai ba yan rakiya, to za mu iya kosar da shi. Wa in ja'a akharu ma'ahu, amma in wani mutum ya taho tare da shi, qalla anhum, to abin zai musu kadan. Wa zakara tamam hadis, sai ya ci gaba da ambatan hadisin. Wato Imam Nawawi ya tara ruwayoyin saboda a wata ruwayar an rage wani bayanin, a wata ruwayar an rage, amma idan ka hada gaba ɗaya sai ka ji labarin kissa. A taƙaice dai wannan shine hadisi wanda ya nuna mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wa sallama a sarari. Kamar yadda ake faɗa, mu'jiza shine abin da yake gagara koyo, abin da wani ba zai iya yi ba.
Yanzu gobe wani ba zai zo ba da gutsuran gurasa ya gayyace mu a nan bayan mun tashi daga Riyadu Salihin ne ce mu je mu ci, shi ma zai addu'a. Mu'jiza ce, ba za ka iya kwaikwayon annabi ba akan wannan. Domin ita mu'jiza ba a takara da ita. Yayin da ka ce mutane ku zo ku ci, kaga ka san abin da zai faru kafin faruwarsa. To wannan idan ya faru kamar yadda ka faɗa, to wannan ko dai ka zama annabi ko ka zama mai tsafi. Idan mutum ya haɗa abin da da'awar annabta kuma ga wahayi ya zo masa, kaga ya zama annabi, mu'jiza kenan. Idan kuwa ba annabi ba ne da annabta ta riga ta wuce, to ya zama tsafi yawa mutane da rufa ido da dabo. Ba magana ce ta walitaka ba, ballantana mu cewa abin sunan shi karama, dan ita karama ba a takara da ita. Abin da ake iya takara da shi shine mu'jiza, shi ake iya takara da shi. Duk abin da kai takara da shi aka ga ya faru kuma ya zanto ba mu'jiza ba ne dan kai ba annabi ba ne ba, to wannan abin ya zama tsafi kenan ko ya zama rufa ido.
A wannan kisa guda biyu ce.
Ba kisa biyu bace ba, kisa ɗaya ce. Sai dai ta ƙunshi komai da komai. Me ya hankalin suka ɗauka cewa kisa biyu ce?
Dan an nuna a sha'ira aka sa ya kawo, aka kawo, aka yi, aka biya aka sannan kuma
Eh, ta iya yiwa bayan ta yi sha'ir din ta ajiye kuma ya sake tambaye ta me ya rage kuma yanzu, ta ce eh to yar gurasa ce ga ta nan ba yawa, tunda a can ta ce sha'ir.
Sannan kuma adadin mutanen suna da yawa sama da.
Yo ainihin gurin bai karasa maka maganar hadisin ba, dan ya ce wa zakara tamamal hadis. Ai kaga daga ƙarshe ne za a ambaci adadin, a nan iyakacin nan ba a ambaci adadin ba. Dan ta ce in manzon Allah shi ɗaya ya zo to shikenan, amma in wani ya biyo shi to abin zai musu kaɗan. To wannan ai ita bata san ba waye, sai in sun zo sunna. Ina jin mun fahimci alakar wannan hadisi da wannan babi ko? Wato shine yadda manzon Allah ya rayu cikin rayuwa wadda take ba ta wadata ba a koyaushe, domin gashi saboda yunwa har yana sa tsumma ya daure cikinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan sai ya nuna cewa wahalar duniya ba ta nuna Allah baya son bawa. Allah na iya jarraba ka da wahalar duniya ko da yana son ka, wannan bai ci karo da soyayyarsa gare ka ba, domin soyayyar ka a gare shi, a soyayyarsa a gare ka wato baya nuna sai tasirinta ya bayyana a nan gidan duniya, kuma baya nuna in tasirinta ma zai bayyana, zai bayyana cikin lamarin da ya shafi duniya, zai iya bayyana ne cikin lamarin da ya shafi addini. A lamarin duniya in ya ga dama ya bayyana, in bai ga dama ba ya bari sai a lahira ka samu lada. Da Allah na jarrabar bawa da waɗansu musibu ko talauci ko wahalar rayuwa a nan dai ya girmama ladansa gobe kiyama, kuma dai ya girmama matsayin bawa gobe kiyama, kamar yadda manzo Allah ya faɗa a cikin wani hadisi, in Allah ya so bayi sai ya jarrabe su, sai ya jarrabe su da talauci, ya jarrabe su da wahala, alamar yana son su. To amma a nan gurin ba dukkan wanda yake cikin talauci ba ne ba za mu ce Allah yana son shi, sai in mun ga mutum yana cikin talauci sannan yana kan siratal mustaqim, to alama sai ta Allah yana son wannan bawa din kenan. Amma mutum yana cikin talauci kuma baya sallah, to ai kaga wannan bai nuna alamar Allah na son shi ba. An fahimta ko? Babul qana'ati wal afafi wal iktisadi fil ma'ishati wal infaqi wa zammi su'ali min ghairi darura. Abinda wannan babi zai karantar shine alqana'a, wadatar zuci, wal afaf da kame kai, wal iktisadi fil mashi'a da ɗaukan salo na tsaka-tsakiya a cikin rayuwa. Kar ka zama mai almubazzaranci, kar kuma ka wahalar da kanka da yawa. Wal infaqi da falar da ke cikin ciyar da dukiya, kashe dukiya, imma ga mutum ɗaya ko ga mutane ko kuma don yaɗa kalmar Allah a ban ƙasa. Wa zammi su'ali da kuma zargin roƙo. Roƙo abu ne mara kyau, maula da bara abu ne mara kyau. Za mu ga nassoshi da suke zargin mai roƙo ko mai bara ko mai maula, min gairi daruratin, ba tare da wata larura ta sa yayi hakan ba. Wato kenan wannan babu zai karantar da mu abubuwa guda nawa? Na farko dai alqana'a, wadata zuci. Na biyu al'afaf. Al'afaf shine kame kai. Mai kame kai shine mutumin da yake kame bakinsa ya kuma kame gabansa. Kame baki ba zai rinka faɗin munanan kalmomi ba, zai tafi bisa ga ka'idar man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. To mai kame kai kenan, mutum ne mai kame baki, baya amfani da harshensa wajen yi da mutane da zagin su da cin mutuncin su da ba'a da gare su da harbati irin na mutane wanda ba su san abin da suke ba, da hauragiya da zantuka marasa ma'ana. Mai kamewa ne. Wai masu hikima suka ce idan dai har zance da surutu ya kai kimar azurfa, to shiru ko ya kai kimar zinari. An fahimta ko? In dai har zance da yawan surutu ya kai a baka azurfa idan ka yi shi, To idan kai shiru kuma ya kamata a baka zinari. To cikin wa fi kima kenan? Zinari yin shiru kenan. Shi yasa wani asar ya ce man samata naja, wanda ya shiru zai tsira, wanda ko ya ƙi yin shiru to ƙarshen ta sai ya faɗa cikin abin da ke ba daidai ba. An gane ko? Da haka dai al'afaf kame baki, sannan kuma da kame gabbanka ta yadda baka zakewa ayyuka na saban Ubangiji, shine al'afaf. Zuciyarka na so kana kwaɗayin abin amma tsoron Allah ya hana ka yi. Wal iktisadi fil mashi'a, da kuma tsakatsakiya a cikin rayuwa, mutum ya zama mai salo ne na tsakatsakiya, baya almubazzaranci wajen ci, wajen sha, wajen gida, wajen abin hawa, wajen tufafi, wajen dukkan wani abu, yana yin tsakatsakiya, baya wuce gona da iri. An gane ko? Wal infaq, da kashe kuɗi don amfanar addinin musulunci, don amfanar musulmai. Wa zammi su'al, da kuma zargi ga wanda da yake roƙo min gairi darura, ba tare da wato larura ba. Wannan ita ce matashiyar babin. Nassoshi da zai kawo na ayoyi da hadisai duk zai kawo su ne don yin magana akan ɗaya daga cikin waɗancan lamurra da muka faɗa. Qala Allah ta'ala wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Ubangiji ta'ala ya ce babu wata dabba a ban ƙasa, abin nufi babu wata halitta a ban ƙasa face arzikinta na wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe idan arzikin kowace halitta yana wurin Allah subhanahu wa ta'ala, to ya kamata mutum ya zanto mai wadatar zuci, kar ya zanto mai haɗama mai zalama, domin haɗamar ka ba za ta sa ka sami sama da abin da Allah ya yi kasafi gare ka ba. Abin da Allah ya yi kasafi za ka samu, shi za ka samu. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ce lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ard yahsabuhum al-jahilu aghniya'a min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Idan za a bayar da dukiya ta sadaka ko ta taimako, to a bayar da ita lil fuqara'i, ga fakirai mabukata, allazina uhsiru fi sabilillah, wanda suka tsare kansu dan yada kalmar Allah, ba sa zuwa kasuwanci ko noma, sun tsaya sun zama sojojin musulunci a lokacin annabi. La yastati'una darban fil ard, ba su da ikon yin tafiya ta fatauci a ban kasa, saboda sun tsayar da kansu ne a matsayin waƙafi dan su zama sojojin musulunci. Yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf, wanda ya jahilci lamarin su sai ya tsammace su su mawadata ne saboda kame kai. Ga su suna cikin talauci amma suna da kame kai, ba sa roƙon mutane, sai ma mutum ya ɗauka su mawadata ne. Ta'arifuhum bisimahum, zaka gane su ta hanyar siffofinsu. La yas'aluna an-nasa ilhafa, ba sa tambayar mutane ballantana su nace wa mutane. An fahimta ko? To kaga wannan ya zama yabo ake yi ga waɗanda yake la yasaluna nasa, ba sa roƙon mutane. Wannan sai nuna roƙo ya zama mai abin zargi, tunda dai har nasi ya yabo wanda baya roƙo, to wannan ya nuna wanda yake yin roƙo abin da yake yi ba daidai ba ne ba. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika qawama. Da waɗanda idan sun tashi ciyar da dukiyarsu, idan sun tashi kashe kuɗi, lam yusrifu, ba sa yin almubazzaranci, wa lam yaqturu, sannan ba sa yin ƙwauro ga kansu ko ga mutan gidansu, wa kana bayna zalika qawama, suna yin abu ne tsakatsakiya, babu ƙari babu ragi, bai yi kaɗan ba bai yawa ba. To wannan ita ce siffa ta waɗanda ake kira ibadur Rahman, da Allah ce wa ibadur Rahman alladhina yamshuna alal ardi haunan wa idza khatabahum aljahiluna qalu salama. To cikin siffar su akwai wannan, idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu, ba sa yin almubazzaranci sannan ba sa yin ƙoro. Almubazzaranci shine mutum yayi abu da yawa har ya wuce buƙata, sawa'un ga kai shi ko ga gidansa ko ga wato abin da ya shafi iyalinsa. Wannan na iya faruwa cikin abinci ko cikin sutura ko cikin shi kansa gina gidan ko cikin abin hawa. Mutum na iya yin almubazzaranci, kuma sannan wani lokacin mutum na iya yin ƙwauro. Mutum na iya yin ƙwauro yana da wadatar da zai iya wa kansa tufafin sawa, ba yabo ba fallasa, na fita kunya, na yin ado a ranakun ibada, ranar idi, ranar juma'a, a'a in wata munasaba ta faru ta karɓan baki, Duk manzon Allah yana daga cikin sunnar yin ado lokacin da ɗaya daga cikin wannan ya zo, idin karamar sallah ko babbar sallah, juma'a, a'a za ka yi waɗansu baki sai ka yi ado. To babu laifi ka yi wannan. To a madadin mutum yana da halin da zai wannan sai yawa kansa ƙwaro ya ƙi dan da awar zuhudu, wannan kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Ko mutum zai iya wa iyalinsa kayan sawa kowane wata ko duk bayan wata biyu ko duk bayan wata uku, sai zanto baya yawa matarsa tufafi sai zane ɗaya a ƙaramar sallah, sai kuma in ta haihu a bata zanen haihuwa. Ka san yawanci typical bahaushe a haka yake, ko da yana da wadata. To kaga wannan shi ma ya zama mai, ya zama ƙauro. A madadin ya dan wadata matarsa da dan kayan sawa tana masa kwalliya, sai ya ga kamar wata ce da safe daban, wata ce da yamma daban, dai ita kaɗai ce. Shiga kawai ta canja, amma sai ta zama kamar wata matar ta daban. To a madadin ya haka sai bai ba, sai ya ƙyale ta da zane ko ɗau. To kaga wannan ba daidai ba ne ba. Ha ko wajen abinci mutum yawa kansa ƙoro ko iyalinsa ƙoro, wannan ba daidai ba ne ba. Yayi almubazzaranci, abincin yayi yawa a rinka zubarwa bayan an gama amfani da shi a ki bayarwa ga mai buƙata, wannan shi ma ba daidai ba ne ba. Haka wajen abin hawa, yana da wadatar da zai yi mota biyu, ɗaya tashi ɗaya ta iyalinsa, dan saboda kai yara makaranta ko wani abu, sai yayi guda ɗaya. Kullum ana rigima shi da iyalinsa, shi zai je unguwa, su ma za su je unguwa, kaga ya musu ƙwauro kenan. Sannan idan kuma ya almubazzaranci, ka je ka ga motoci garke guda kaman garken tumaki, wata ma ai wata ba a hau ba, wata ai sati biyu ba a hau ba, wata ma gaba ɗaya ga ta nan gurin kawai har tayoyin su sai ta yi kura. To kaga wannan ya zama mai almubazzaranci. Ha kuma idan mutum ya tashi yin gida, ya zo yi ɗaki guda huɗu da ɗaki na mai gida daban, ɗakin su ɗaya su duka shi da matansa sannan layi da safe, kuma yana da wadatar da kowa yana iya mata ban ɗakin ta daban, ba sai sun haɗa ba da juna. To kaga wannan yayi ƙoro kenan. Ha kuma idan yayi gidan yayi girma da yawa, yayi faɗi da yawa, ɗakunan sun yawa, wani shi kanshi ma wani lokacin sai a shekara bai je wata unguwar ba a gidan, aljanu suke kwana a ciki, yayi wa aljanu ɗakuna kenan da sauransu. Ko a yi gida wanda yake daidai misali, zai iya kashe miliyan 10 yayi gida, zai iya kashe miliyan 20 yayi gida, amma sai ya zo ya kashe wato wajen miliyan 100 gida, a kashe wajen miliyan 20 wajen labule. Labulen miliyan 20, labule kan ko na miliyan 2 aka yi, ai an yi almubazzaranci. Amma akwai waɗansu gidajen a nan cikin Nasara sai ka ji ana labulen miliyan 20, labule wai na miliyan 20. Dan an je an ɗauko Italian system ne ko Italian style ko wane ne style, wane ne wane ne da sauransu. Kaga wannan almubazzaranci ne. Eh, irin labule mai remote kenan, wai da remote control ake buɗewa. Kaga wannan almubazzaranci ne, ko shakka babu sai Allah ya tambaye mutum wannan kuɗin da ya kashe. Duk waɗannan almubazzaranci ne. In ya zanto labule da zaka yi shi a inda babu ƙofa, banzan Allah ya ce bai dace ba Ubangiji ya arzuta ku da dukiya sai yadi ku yi wa katanga tufafi. Ma'ana inda ba window ko inda ba ƙofa ma haramun ne kai labule. To kun sai ga wani ma darduma za a zo a sa, wani kuma a ba za a yi dardumar ba, amma akwai abubuwa irin waɗannan frame ɗin nan na ayoyin Alqur'ani sai a makale a ɗaki. Wato kaga dai alama ce ta mai son addini, to amma ba wanda ya ce kai wannan addini din. Kaga wannan abubuwan da akwai su a cikin mu. Wani kaga katan allo an rubuta qul huwallahu ahad, wato style din inda zaka san ado ake ba wai wa'azi ba, sai aka buɗe da ayoyin nan masu qul qul qul, wato qul ya ayyuhal kafiruna, qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Dama su biyar ne cikin Alqur'ani, waɗannan guda huɗu da qul uhiya ilayya, to tunda ita ta yi tsawo sai aka ƙyale ta. Kasa in zaka rubuta qul uhiya kan ai Allah kato ne, amma waɗannan qul qul din sai aka yi rubutu na zinari da tawadar zinari ko da zare na zinari, aka yi ado, aka yi katon frame mai ban sha'awa aka sa a ɗaki. Wannan duk ya saba musulunci. Ko qul huwallahu ka rubuta, ai ba wa'azi kai ba, almubazzaranci kai, kuma sai Allah ya kama ka ranar tashin kiyama.
Mutanen da suka yi oda irin wannan kayan aka kama sun an yi daidai a
Sayar da shi ma dama in dai kawai dan ai ado da shi ne bai halatta ba. Ka sayar da Qur'ani wanda za a karanta fi sabilillah, ba Qur'anin ado ba. Wannan dai yana ɗaya daga cikin zare ayoyin Allah da ganin manufar da ta sa Allah ya saukar da su. Amma da yawa daga cikin mutane kishin addini da sha'awar addini yasa suke yi. To sai dai kuskure ne kuma dole a faɗa, kuma gaskiya ce. Da yan za ka yi shiru ba faɗa ba to wa zai faɗa kenan? Mannawa a cikin abin hawa, mutum ya manna na wata steka ta Alqur'ani da sauransu, ko wani hadisi ko wata ayatul kursi ya makala a jikin mero, duk bid'o'i ne ba su da asali cikin addini. Masu malla iri biyu ne, waɗansu su ce saboda ado, kaga ba a yin ado da ayar Qur'ani, wa'azi ake da ita. Waɗansu kuma suna yin abin a matsayin laya tunda ayatul kursi ce. To kaga wannan ai mata allaka ta mata baka da ashraka, wannan ya ta laya kuma yayi shirka kenan, yayi wa motar salaya kenan.
Wannan magana ce ta gaskiya, kun ga mu daina irin waɗannan. Akwai ababai masu muhimmanci da ya kamata mu sai mu kiyan wannan, sai mu zo muna yin waɗansu ababai janibiya janibiya janibiya. Akwai wani masallaci da na gani a wajen wani attajiri, an rubuta wata ayatul kursiyu, aka ce mutum aka ɗauko daga Egypt, aka ba shi naira 80,000 ya zo ya rubuta wannan ayatul kursiyu ya koma Egypt. Naira 80,000 ya rubuta ko ayatul kursiyu ba, ayatul kursiyu ba. Yanda Allah ta cikin nan ba wanda ya rubuta ayatul kursiyu. To amma wannan adar rubutun da ake yi, shi wace maka shi kansa wai addini ne shi kanshi wannan adar rubutun da kwalliya. Ka shi ba abin da ake so ka yi rubutu da za a karanta a wa'azi. To amma idan har ya fita daga karatun a wa'azi ya zanto kwalliya ce, rubutun yayi kyau, kai yayi kyau wannan, to ya zo mai kina aka yi ado, wato a kalla dan aji kwalliya, a ji sanyin rai, amma ba wa'azantuwa ba kenan. Don haka ya kamata mu kiyaye wannan sosai da sosai. Wannan duk yana shiga cikin almubazzaranci. Duk ba bambanci da na ɗaki da na masallaci, duk ɗaya ne. Kar ku ce kun je kun gani a masallacin Ka'aba, duk baya da asali. Malamai da suke faɗa to wannan kuma ya zama wulaƙanta bismillah. Akwai bismillah da suke yi mai tsuntsu, wannan ai ya zama zane, zane kuma haramun ne. Waɗansu su ce ai mun je mun gani a ɗakin Ka'aba. Ɗakin Ka'aba wanda suka yi ba malamai ba ne ba, ko malamai sun faɗa musu sun kiji, ya za su yi da su? Idan ka je a cikin masallacin Madina, bayan an rubuta sunayen sahabbai da khulafa'ur rashidun, sai da aka rubuta limaman shi a guda 12 a cikin masallacin Annabi ɗin nan. To kuma wannan shi kuma ya zama hujja kai ka zo ka rubuta limaman shi a masallacin ka. Amma saboda suka yi jahilai ne, ba karatun addini suka ba, suna son addini amma ba su karanta shi ba. An je an samu yan kungila, su kuma za su yi duk abin da za su ƙawata. Shi ko mai mulkin soki a ƙawata abin yayi kyau, shi bai damu da cewa abin ya daidai ko bai daidai ba. Amma malamai sun faɗakar iyakacin faɗakarwa, waɗansu ababen an gyara, waɗansu an kasa gyarawa. Masajidin saba da ke Madina tun tuni su bin ba suka ce a rushe su a library a wajen, aka kasa yi sai kwana-kwanan nan sama da shekara 20 sun yi fatawa. Amma ka san idan ka yi fatawa daban, gwamnati kuma ta ɗauki fatawar ka kuma daban. Dan kullum mai mulki yakan kalli abubuwa da siyasa sa kafin ya kalli abubuwa da addini. Wannan duk mai mulki galibi ya haka yake. Amma a yanzu ana gina wani katon masallaci, da bara suka yi za su rushe su gaba ɗaya sai su yi katon masallaci a wajen guda ɗaya, tunda dai unguwar da tana da buƙatar masallaci, shi kenan an riga an huta da wannan bid'ar masajidus sab'a. Wato lamarin addini yana buƙatar a yi ta karanta shi ana kuma ta bayanin sa. An fahimta ko? Kamar yadda na faɗa, ba na tuhumar niyoyin mutane da dama wanda zai rubuta ayatul kursi a jikin motar sa sai sticker ta abin nan kul huwallahu ahad ya sa, ko ya sa frame a cikin gidansa na aya ko waye da sauransu. Yanzu ko da aure kai, idan za a kawo maka amarya, in dai ta fito daga gidan addini, za ga irin wannan frame da ake kawowa da ayoyin Qur'ani duk za a makale maka a bango. Kaga amarya a karan fara da ya bata laifi, to ya zaka yi? Zaka ciccire ko kuma ka yaya? Sai dai an kwana biyu sai kai mata wazi ko. Wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Bayi na gari su ne wanda idan sun tashi kashe kuɗin su lam yusrifu, ba sa almubazzaranci, wa lam yaqturu, sannan ba sa yin ƙauro, wa kana baina zalika qawama, sukan bi tsaka-tsakiya ne, su ba ƙauro ba, su ba almubazzaranci ba. Haka ake son kai wajen ci, wajen sha, wajen gida, wajen abin hawa, wajen komai da komai a cikin rayuwarka. Wa qala ta'ala wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ubangiji ta'ala ya ce wa ma khalaqatul jinna wal ins, ban halicci aljanu da mutane ba illa liya'budun, sai dan su bautata min. Ma uridu minhum min rizqin, da dai bana bukatan wani arziki a wajen su, wa ma uridu an yut'imun, bana bukatan su ce za su ciyar da ni, saboda shi Allah madaukakin sarki mawadaci ne, baya bukatan ciyarwar masu ciyarwa. Wa amma al ahadith, amma hadisai kuwa, fataqaddama mu'zamuha fil babain as-sabiqain, da yawa daga cikin hadisan fa sun riga sun gabata a babuka guda biyun ƙarshe da muka yi, wanda suke da alaka da shi kansa wannan babi da yake nuna wadar zuci, da yake nuna tsayawa tsaka-tsakiya, da yake nuna falalan ciyar da dukiya don Allah, da kuma rashin tambayar mutane ko roƙon mutane. Yanzu a nan wannan aya da ya kawo mana ita daga ƙarshe, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, me take da alaka da shi cikin babin? To wa ma uridu an yut'imun, to me alaka da me yake da alaka?
Wajen roƙo mana.
Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun.
Ban ga yadda za ta shiga cikin batun roƙo ba, dan batun roƙo daban, wannan kuma daban. Allah ya ce shi bai cewa mutane su ciyar da shi ba, ba na buƙatan ci arziki daga wajen mutane. A'a, wato ma uridu minhum min rizqin, ba na buƙatan arziki a wajen su mutane. Wa ma uridu an yut'imun, ko ba na buƙatan su ciyar da ni. Da me yake da alaka kenan?
Ƙarshen ayar malam take.
Eh,
Aya ta gaba malam.
na yi nazari in ga da me yayi alaka a cikin wannan babin. Me yasa Imam Nawawi ya kawo wannan aya? Shin tana da alaka da qana'a? Tana da alaka da afaf? Tana da alaka da infaki? Wato na yi ƙoƙari in ce tana da alaka da infaki, amma ta wace fuska? Ma'ana ta fuska da take da alaka da infaki shine Ubangiji baya bukatan ka ciyar da shi, ma'ana yayin da ka ciyar kar ka ɗauka shi yi amfana da abin, kai ka ciyar da kanka, dan kai za a ba lada, tunda shi baya buƙatar a ciyar da shi subhanahu wataala. Ashe a nan gurin ciyarwa tana da me? Tana da falala, saboda yayin da ka ciyar ba Allah ne zai ci moriyar abin ba, kai da ka ciyar kai zaka ci moriyar abin. Ni dai ta hanyar haka na samuwa abin mafita, in kuma wani ya samu wani abin da ba wannan ba to ya kare mu. Wa mimma la, wato hadisai kan sun gabata da yawa, fataqaddama mu'zamuha fil babaini as-sabiqaini. Wa mimma lam yataqaddam, daga cikin irin wanda ko ba su riga sun gabata ba ga waɗansu. An Abi Hurairah radiyallahu an an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala laysa al-ghina an kasrati al-arad walakin al-ghina ghina an-nafs. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa al-ghina an kasrati al-ardi, wato dukiya bata zanto ba saboda yawa, wato wadata bata zamanto ba don yawan dukiya. Yawan dukiya ba shi ke nuna wadata ba. Sawa'un dukiyan nan al'arab dukiya kenan, sawa'un dukiya ce ta kuɗi ko haja. Galibi an fi amfani da arab wajen dukiyar da take kaddara ce, kamar gonaki da gidaje da shanu da tumaki da awaki da motoci, ba tsabar kuɗi ababen kidayawa ba. An fi amfani da su a matsayin dukiya. Turiduna aradad dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun Hakim. An gane ko? Arad dukiya, amma in kai amfani da ita da dukiya ta kuɗi ma duk larabcin ya ɗauka. Sai dai ce an fi amfani da ita wajen dukiyar da take kadara ce. Uban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce laysal ghina an kasratil ardi, yawan dukiya ba shi ke nuna wadata ba, walakin al ghina ghina nafs, wadata ita ce wadatan zuci. Dai yanzu haka ga wanda kuɗin da yawa da motoci da gidaje, amma ya kasa zaune ya kasa tsaye, bai huta ba bai zauna ba. Kai ko da baka da abin da ya kai ɗaya cikin dubu na abin da shi ya mallaka, kana da hutun zuciya, iyalinka suna da kai, kana da lokacinsu suna da lokacinka, kana da lokacin zumunci, kana da lokacin zuwa ɗaurin aure, kana da lokacin zuwa wajen mutuwa, kana da lokacin ziyartar yan uwa, kana da lokacin zuwa wajen makaranta irin nan ka zo kai karatu. To kaga a taƙaice kai ne mai wadata. Amma wani ga yawan dukiya da ta ninninka taka, amma yau yana hanyar kaza, yau yana hanyar kaza, gobe yana hanyar kaza, jibi yana Hong Kong, gata yana Kwatano, wata rana yana Benin, wata rana yana Togo, wata rana yana nan, wata ba ya kasa zaune ya kasa tsaye. Yanzu wannan mawadaci ne ko matalauci? Mai kuɗi ne amma matalauci, ma'ana baya da wadata, dan wadata daban kuma kuɗi daban. Manzo Allah ya ba mu theory a nan da ya kamata mu fahimta. Yawan kuɗi ba shi ke nuna wadata ba. Wadata ita ce wadar zuci. Ko da kuɗin kaɗan in mutum na da wadatar zuci to wannan shine mawadaci. Amma ko mun yawan kuɗi in mutum baya da wadatar zuci to matalauci ne. Dan abin da talauci ke nufi buƙata, matsatsin lokaci, rashin kowa ya rasa ka, kai ma kanka ka rasa kanka. To wannan ai talauci kenan, ka fita hayyacinka, wannan talauci kenan. Shi yasa galibi matan da suka fi kowa shan wahala, na ce galibi ina nufin mafiya yawa kenan, samuwar waɗansu ‘yan kaɗan su fita da wannan daban ne, amma matan da suka fi kowa shan wahala su ne matan masu kuɗi. Tana da komai a duniya in ban da miji. Ga motar shiga, ga abinci, ga doya, ga dankali, ga kwai, ga kaji, ga ɗawisu, ga tsuntsaye suna mata kuka, ga jimina tana yawo a gidanta ta kalla, ga barewa, ga komai, amma mijin sai ta yi sati 2 sati 3 sun faɗa bata haɗa su ba. In ya shigo bayi da lokaci, zai zo mata gida hajaran majaran a gajiye kamar wanda ya je yaƙin Badar.
Da ya zo ya kwanta ya barci, da ya tashi in ma ya zo da ragowar lokaci a bugo masa waya a ce kaza, ya buga waya ya ce kaza, ya buɗe wannan channel ya ga kaza, hankalinsa ba zai kwanta ba sai ya kalli labarai. A duk labaran ba abin da ya damu da shi sai dan rukunin da ya shafi tattalin arziki, dala ta faɗi, euro ya yi ƙasa, me yake faruwa, wannan kawai ya damu da shi. An kashe wani a Palestine, wani ya mutu a Afghanistan, duk wannan ba shine labari ba a wajensa. Wannan dan rukunin na tattalin arzikin ƙasa shine kaɗai bayani. Ya ji yaya dala take ci. To kaga wannan ai ba mawadaci ba ne ba. Ga kuɗi amma matalauci ne. Wallahi ba matan da suka fi shan wahala suka fi rasa miji irin matar mai kuɗi. Da yawansu yawanci haka suke. Tana da komai in ban da miji. Dan baya da lokacin da zai bata na awa ɗaya ya ce wannan awa ɗayan naki ne. A cikin 24 hours wai ga cikakken awa ɗaya nata ne, ba zai ansa waya ba, ba za a buga masa ba, ba za a yi sallah ba yau ansa, kuma ya tara lokacinsa ga gangan jikin ga zuciyar duk yana tare da ita. Ta samu hanan wani ɓangare na soyayya, ta ji cewa eh gaba ɗaya wannan awa ɗaya ta wace ba wanda yake tarayya da ni a ciki, ni kaɗai ce a matsayina na matarsa, ba ta da wannan. A gurguje zai ganta da ta yi magana, to wai menene babu? Wai shi ganin ke kawai ke ɗin nan kina maganan cefane ne. Kafin ki rufe baki ya ɗauko kuɗi, kafin ki rufe baki ya rubuta ce ga ya baki, ki aika yaro je ya ɗauko. Dama maganar wai ki fita unguwa da shi ki ado da miji kan wannan babu shi. Ba da lokacin ki, direba ne zai kai ki, yara ne za su kai ki, ko ki tuka kin ki ma idan kin iya mota ki fita. Amma wai ki ji kimar gashi yau mijinki ya tsaya, shigo ki shigo ki zauna, ya tuka ki kuje unguwa, ya dan baki lokaci ya jira ki ki zumunci ki fito. Babu abin da yawanci mata suna son wannan sama da komai a duniya. Ko gidan biki ka kai ta, ka je ɗauko ta da kanka ka yi fakin da mota a tura, wai sai ta wai shine ya zo, shine ya zo. Ba faɗin sunansa, wai shine ya zo. Duk sai ta tara mutane, to wai zan tafi wallahi yana ta jira na, ta je ta faɗa wannan zan tafi yana ta jira na, ma'ana tana son ta cinye. Sai ga mata yan tsaye gumi sun leko, ai shi ne ko wallahi shi ne ko. To ita wannan ka gama da ita fa. To wai wannan alfarmar ka yawa matarka so ɗaya a wata sai gagara. Amma direba ya zo, ina ruwan direba? Abin haushi za ka gani awa 1 ko minti 30 ko minti 40. Duk matsalolinka na rayuwa za ka dakatar da su kai wannan. Duk wani rikici da za ka yi za ka dakatar, ka zo ka fito ka zo gida break ƙarfe 1 na rana zuwa ƙarfe 2 kafin ka sake fita. Kuma wannan ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 din ba wanda zai leko, ba wayar wanda zaka ansa, ka kulle wayar kowa sai ka gama. Sannan ka zo ka shiga cikin harkokin duniya ka. Duniya ba ta karewa kwata kwata, ba za ta kare ba. Kullum ka biye mata zaka yi ta binta ne, zaka yi ta binta har sai ta kai ka kabari ta yi gaba ta ƙyale ka a wajen. Billahi allazi haka duniya take. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال، an karɓo daga Abdullahi bin Amr bin al-As, Allah shi kare yadda a gare su, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce qad aflaha man aslama, hakika ya rabauta dukkan wanda ya shiga musulunci, wa ruzika kafafan, kuma aka arzuta shi arziki na saka tsakiya, bai yi kaɗan ba bai yawa ba, wa qanna'ahu Allah bima atahu, kuma Allah ya wadatar da shi da abin da ya bashi, ya samu wadatar zuci, bai raina dan abin da yake da shi ba. To wannan ba wanda ya rabauta, ba wanda ya more a duniya irinsa. Yana da dan mashin ɗinsa a gida, yana da ƴar matarsa tana can tana jiran shi, ya zo karatu, ya buga ya tafi, fulogi ya toshe a hanya ya tsaya ya bushe cikin kwanciyar hankali baya tsaki, ya tafi gida, ya je ta tare shi ta yi masa lalai, ba wanda ya fi wannan morewa. Inda zaka gane yana cikin morewa, ai da fulogi ya cije masa a hanya ya tsaya yana bushewa, baya jin tsoron fa wani zai zo wajensa. A cikin kwanciyar hankali a tsanake yake yin kayansa. Amma in shi wancan mai kuɗin ne ya taho haka kawai ya ji motar ta ɗauke wuta, ai ya ta buga waya kenan, ai maza a kawo wata motar. Dan gane ke minti 5 ɗinsa a nan gurin a gane shi ne baya da security, baya da tsaro. Kai da shi waye mawadaci, waye mabukaci? Shi ne mabukaci. Kai yanzu baka da buƙatar wannan yan security wani menene, shi kuma duk ya shiga cikin halin kakani kai, yana ta zazzare ido yana duba ya aka yi ne, ya aka yi ne. Allah rufa mana asiri. Kada aflaha man aslama wa ruzika kafafan wa qanna'ahu Allah bima atahu, kuma ya zanto Allah ya wadatar da kai da dan abin da ya baka, baka raina ba. Rawahu Muslim, Muslim ya ruwaito shi. Wa an Hakim ibn Hizam radiyallahu anhu qal, daga Hakim ibn Hizam Allah shi kare da a gare shi ya ce, sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fa atani, na zo na roki manzon Allah sai ya bani.
Thumma sa'altuhu fa atani, na sake roƙon shi ya ƙara mun. Thumma sa'altuhu fa atani, na sake roƙon shi ya ƙara mun. Thumma qala, sannan sai manzon Allah ce, ya Hakim, ya kai Hakim, inna hadha mala khadirun hulwun. Wannan dukiya da kake ji da gani abu ne mai ban sha'awa kuma abu ne mai daɗi. Domin khadir koren abu, kaga koren launi ai abu ne mai ban sha'awa. Yasa fulawoyi da ake shuka a gida ai kwarra ne, suna da ban sha'awa. Ido yana sha'awar ganin koren abu, ba fari gau ba, ba baki kirin ba, a'a kore kore, a'a rawaye rawaye yawanci. Inna hadhal mala khadirun, abu ne mai ban sha'awa, sannan kuma hulwun mai zaki, abu ne mai daɗi. Faman akhadahu bi sakawati nafsin, dukkan wanda ya neme shi bi sakawati nafsin da wadatar zuciya, burika lahu fihi, Allah zai sa masa albarka cikin sa. Ya fita ya samu naira 100, ya fita ya samu 500, ya fita ya samu 1000, ya ce alhamdulillah. Kila wani bai samu koko ba a yau, ni gashi na samu 500, ni gashi na samu 1000. Kaga da wadatar zuciya kenan. Duk wanda ya ne nemi dukiya ta irin wannan hayar, to sai Allah ya sanya masa albarka a ciki. 1000 ɗin nan sai ta yi masa abin da wani sai ya yi 5,000 kafin ya yi shi. Dan shi Allah ya zara albarka a cikin nasa, kai ya sa albarka cikin naka. 500 ɗin nan sai ta yi maka abin da wani sai ya yi 1000 zai yi. Dan shi Allah ya zare albarka a nasa, kai ya sa albarka a naka. Burika lahu fi. Wa man akhazahu bi israfi nafsin, dukkan wanda ya nemi dukiya ko bi israfi nafsin, da zalamar rai, zalamar zuci, lam yubarak lahu fihi, ba za a sa masa albarka a ciki ba. Wato al-israf shine zalama, hadama, a bashi ce a karo, a bashi ce a karo, yana ta abin nan. To wannan duk wanda zai nemi dukiya ta irin wannan hanyar, Allah ba zai sa masa albarka ba. Sai kaga ga dukiyar amma yana cikin wahala. Shi yasa wani ke cewa laqad alimtu wa mal israfu min khuluqi anna alladhi huwa rizqi sawfa ya'tini as'alahu fayu'annini tatallubuhu walau qa'adtu atani la yu'annini. Yace na riga na gane, don haka zalama ba ta cikin ɗabi'ata. Na gane cewa duk abin da yake arziki na ne zai zo ya same ni. As'alahu, ta iya wani lokaci in ba abin in zarme in yi zalama, fa yu'annini tatallubuhu, neman shi ya wahalar da ni in kunyata, walau qa'adtu atani la yu'annini, in ma da na zauna rabon na zai zo ba tare da ya wahalar da ni ba. Ma'ana dai yawan zalamar baya sa ka samu sama da rabonka. An gane ko? Abinda manzo Allah yake nuna masa kenan. Eh, ya tambaya an bashi, ya kuma tambaya, ya kuma tambaya. Dan manzo Allah yake ce masa wannan dukiya duk wanda ya neme ta da wadar zuci Allah zai sa masa albarka. In ko mutum ya zalama ba za a sa masa albarka ba. Ma'ana ka daina yawan tambaya. A fakaice abinda manzo Allah ke faɗa masa kenan. Wa kana kallazi ya'kulu wa la yashba, sai ya zanto kamar wanda yake ta ci amma ya kasa koshi, wato wanda ba sa masa albarka ba din kenan. Wal yadul ulya khairun min al yadis sufla, hannun da ke sama shi yafi alheri sama da hannun da ke ƙasa. Hannun da ke sama shine hannun da ke bayarwa, hannun da ke ƙasa kuma shine na karɓa. Qala hakimun, hakimu ya ce fa qultu ya rasulullah, sai nace da shi ya manzan Allah, wallazi ba'asaka bil haqq, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, la arza'u ahadan ba'adaka shay'a, ba zan ƙara tauyewa kowa wani abu ba. Ma'ana ba zan ƙara roƙon wani wani abu ba, dan idan ka roƙi mutum ya baka aika tauye wani abu a wajensa kenan. Yace daga kai ɗin nan ba zan ƙara roƙon kowa ba kuma har abada. Kaga sai sha alwashi a gaban manzon Allah kenan. Hatta ufarika dunya, har in rabu da duniya. Fa kana Abu Bakr radiyallahu anhu yaɗu hakiman li yutiyahu al-ata. Bayan annabi ya bar duniya, Abubakar yana halifa, ya kasance yakan kira shi dan ya bashi wani rabo daga cikin dukiyar musulunci. Fa ya aba an yaqbala minhu shay'a, sai ya ki karɓa. Thumma inna Umar radiyallahu anhu da'ahu li yutiyahu. Bayan Abubakar ya shuɗe, Umar ya zama halifa, ya kirawo Hakim dan ya bashi wata dukiya cikin dukiya da ke cikin baitul mali. Fa aba an yaqbalahu, Hakim ya ki karɓa. Fa qala, sai ya ce ya ma'ashar muslimina, Umar kenan, ya ku taron musulmi, ushidukum ala hakimin, ina sa ku ku zama shaida akan Hakim, anni a'ridu alaihi haqqahu alladhi qasamahu Allahu lahu fi hadha al-fai. Gashi na bashi rabansa, kasansa wanda Allah ya kasa ya bashi na cikin dukiya da aka samu ta musulunci. Fa ya ba an ya'khudhahu, ya ki karɓa. Kar a je gaban Allah ya zanto an kama ni da laifin ni ne ban bashi ba, a'a na bashi, shi ne bai karɓa ba. Abinda Umar ke nufi kenan. Falam yarza hakimun ahada minan nas, Hakim ko bai taba ƙara tambayar kowa ba cikin mutane ba da Nabi sallallahu alaihi wasallam, bayan annabi ya shuɗe, hatta tuwfiya, har shi Hakim ɗin ya mutu bai ƙara tambayar kowa ba. Kaga yadda musulmi suke kenan, masu kishin zuci. Da haka ne musulmi ke samun izza, da haka musulmi ke samun izza. Amma a yau cikin mutum 10 da za su roƙe ka, to in ka bincika za ka iya samu takwas daga cikinsu ba wai dan babu ba ne, so suke su ƙara akan abin da suke da shi. Ƙila biyu ne babu sai ta sa suka roƙe ka. Dan yanzu roƙo ɗin ya zama sana'a. Bayan maroƙa ma na gidan suna ko na wajen ɗaurin aure ba, ba ma waɗannan ba tukuna. Yan maula da suke kara kaina suna bin ofisoshin gwamnati da sunan karnukan siyasa, da sunan wannan ɗin siyasa, ballagazan mutane wanda ba su da manufa a rayuwa, da suke bin gidajen masu arziki da sauransu, da suke bin dangi, gashi nan mutane da yawa kawai su dai su roƙa kawai a ba su. Lafazin yarza'u bira'in thumma zayin, zaka sa ra sannan zaira, thumma hamzatin sannan alhamza, ay lam ya'khudh min ahadi shay'a, bai taba karɓan komai a wajen kowa ba daga baya. Wa aslur ruz'i, asalin kalmar ar-ruzu'u a larabci an-nuqsanu, tauye abu ko rage shi. Ay lam yanqus ahadan shay'an bil akhadh minhu, bai taba tauyewa kowa komai ba ta hanyar ya karɓa daga wajensa. Wa israfun nafsi, abin da ake nufi da israfun nafs, tatallu'uha wa tama'uha bi shay, zuciya ta rinka roƙen abin, ta rinka lauko abin da ba nata ba, kuma ta rinka kwaɗayin samun abu. Wa sakawatun nafs, abin da ake nufi da sakawatun nafs kuwa hiya adamul israfi ila shay, rashin zalama akan abu, wa tama'u fihi, da kwaɗayi game da shi, wal mubalati bihi, da damuwa da shi, wa shara, da nacewa akan aba mutun shi, kwaɗayi, tsananin kwaɗayin aba mutun shi. Wa an Abi Burdata an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala, an karɓo hadisi daga Abu Burda daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fi ghazatin, mun fita tare da manzon Allah wajen wani yaki, wa nahnu sittatu nafarin, mu shida, bainana ba'irun na'taqibuhu, raƙumi ɗaya gare mu muna bayayyar hawansa. An fahimta ko? Fa naqiba aqdamuna wa naqabat qadami, fa naqibat aqdamuna, duk kafafunmu wato suka gaji, wa naqabat qadami, kafata ma ta gaji ko ta har na ji ciwo, wa saqatat azfari, kuma farata na suka zuba. Fa kunna nalufu ala arjulina al-khiraqa, mun kasance mukan sanya tsummo kare akan kafar mu dan ba mu da takalmi, sai mu samu tsumma mu daddaura a kafar mu, a tafin kafar mu, dan mu rinka tafiya kar mu ji zafin rana ko kar mu taka kaya ko tsidau ko wani abu. Fa summiyat ghazwatu zatir riqa, wannan yaƙin sai aka sa mata suna yaƙin zatir riqa'i, wato yaƙin tafiya da tsumma, yaƙin tafiya da tsummo karai. Lima kunna na asibu ala arjulina, saboda abin da muke daddaurawa akan kafafunmu min al-khirqi, na tsummo karai. Qala Abu Burda, Abu Burda ya ce fa haddatha Abu Musa bi hadha al-hadith, sai Abu Musa ya ba da labarin wannan hadisi, thumma kariha zalik, sannan kuma daga baya sai zanto baya so ya faɗa. Wa qala, ya ce ma kuntu asna'u bi an azkurahu, ba inda zai sana ambaci wannan hadisi. Qala ka annahu kariha an yakuna shay'an min amalihi afashahu. Wato Abu Musa bayan ya faɗi wannan hadisi, kaga ba nuna sun sha wahala ba, mutum shi da kan akan raƙumi ɗaya, wannan ya hawaye ba wannan, wannan ya hawaye ba wannan, sannan gashi tafiyar ƙasa ta sa har kafafunsu sun ji ciwo, farcen mutum ya zube, har ma suna ɗaukan tsumma su ɗaura a kafa, wannan ba wahala bace ba? Wanda ya wannan yayi jihadi ko bai ba? To shi yasa wai Abu Musa baya son ya faɗa hadisin, dai in ya faɗa kamar ya tallata wani aikin sa kenan na musulunci. Shi ne ce ma kuntu an asna bi an azkurahu, me zan yi in faɗi wannan hadisi, me zai sa in faɗi wannan hadisi? Ka annahu kariha an yakuna shay'an min amalihi afshahu, wato yana kin ya ga ya yada wani abu na aikin sa da yake cikin musulunci. Kaga wannan kaiwa matuƙa wajen ikhlasi kenan. Wannan hadisi muttafaqun alai, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Hadisin ƙarshe da za mu tsaya a kansa, wa an Amr ibn Taghlib, a'a, wa an Amr ibn Taghliba, wato daga Amr ibn Taghlib, bi fathi ta'il musannati, da yawa ta'un fataha a sama, Taghlib, wato al-musannati fawqa, ta mai ɗigo biyu a sama, wa iskanul ghain, ghainun ay mata dauri, al-mu'jama ghainun din mai ɗigo ba ainun ba kenan, wa kasrul lam, lam kuma ay mata kasra, Taghlib. An karbo hadisi daga Amr bin Taghlib radiyallahu anhu, Allah shi kare da a gare shi, Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama utiya bimalin aw sabiyin faqassamahu. Manzon Allah tsira da mun tabbata gare shi an kawo masa dukiya ko kuma bayi, faqassamahu sai ya kasafta, ko dai kuɗi aka kawo ko kuma bayi. As-sabiyu shine mutanen da aka ribato a wajen yaki. Faqassamahu sai manzon Allah ya kasafta wannan abin da aka kawo. Fa ata rijalan, ya baiwa waɗansu mutane, wa taraka rijalan, ya hana wasu. Fa balaghahu anna allazina taraka atabu, sai labari ya kai ga annabi cewa waɗanda ya ƙyale su bai ba su rabo ba a cikin wannan dukiyar sun nuna fushi ko sun nuna zargi, me yasa mu ba ba mu ba? Fa hamidallahi thumma asna alaihi, sai manzo Allah ya zo ya gode wa Allah ya yabe shi, wato yayi innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu kenan. Thumma qala, sannan ya ce amma ba'du, amma baitin haka, fa wallahi inni la uti ar-rajula wa ad'u ar-rajula, ya ce wallahi da gangan na sani wani lokaci sai in baiwa wani cikin kaso da na yi, wani kuma in hana shi. Wallazi ad'u ahabbu ilayya min allazi uti, wanda nake baiwa din shi na fi so sama da wanda na, wato wanda na hana din shi na fi ƙauna sama da wanda na ba. Walakinni inna ma uti aqwaman, sai dai kawai wani lokacin nakan baiwa waɗansu mutane wani abu ba dan falalarsu ba, lima ara fi qulubihim min aljazai wal hala'i, dan na fahimta a cikin zukatansu akwai tsoro da firgita. Wa akilu aqwaman ila ma ja'ala Allahu fi qulubihim min al-ghina wal khairi, waɗansu mutanen da na ga suna da natsuwa suna da ƙarfin imani sai in dogarar da su da abin da ke cikin zukatansu na imani da tawakkali, na wadatar zuci da alkhairi. Minhu Amr ibn Taghlib, daga cikin sa akwai Amr ibn Taghlib. Qala Amr ibn Taghlib, Amr ibn Taghlib sai ya ce fa wallahi ma uhibbu anna li bi kalimati rasulillah humran ni'am, ya ce wallahi ba zan so ba a musanya min wannan kalma ta manzon Allah da ya a kaina, a musanya min ita da dukkan dukiyar duniya. Ma'ana da a ce an bani dukiyar duniya, da a ce wannan kalma da manzon Allah ya faɗa ta cewa ni da bai ba ɓoye ina cikin waɗanda yake so, to ai wannan yafi mun komai sama da ya bani. Abin nufi dai a cikin siyasar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan baiwa wani yayi mai ya hana wani. Wanda ya ba din ya ba shi ne dan ya ga cewa banda kasancewarsa mabukaci akwai haɗama, akwai zalamar da kila in ba a bashi ba ma ya bar musulunci, to sai a bashi. Kaga zama cikin almu'allafati qulubuhum kenan. Ai almu'allafati qulubuhum ba wai kafirai ne kadai ba, ko dan su daga cikin mu nan ma yanzu kai ka ce da su almu'allafati qulubuhum. Akwai kuma waɗansu sai manzon Allah ya ƙyale su saboda ya ga suna da natsuwa, suna da ƙarfin imani, suna da tawakkali, sai ya ƙyale su da tawakkalin su, tunda abin baya da yawan da kowa zai samu, sai ya baiwa waɗansu ya ƙyale waɗansu. Lafazin alhala, wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi. Lafazin alhala huwa ashaddul jaza, shine tsoro mai tsanani. Wa qila ad-dajar, wani kaulin aka ce raki. Ku sai mu dakata nan, abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum warahmatullah. Waye kai ne mai tambayar? Faɗi mu ji.
Ina tambaya ne akan wannan ayan nan da cewa alladhina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsanahu.
Fa yattabi'una ahsana.
Zuwa ƙarshen shi. Sai kuma tambaya ta biyu, malam, nake yadda muke na wannan karatu nan.
Na'am.
Mun ji irin gwagwarmayar da sahabbai suke ta yi dai haka da faɗi tashi kan cewa addinin nan daidai ta. To shi ne muke cewa mu a kan mu yanzu muna da wani sassauci ne da kuma ba za mu irin wanda suka yi.
Mai tambaya yana yin tambayarsa ta farko kan faɗin Allah ta'ala allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika allazina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Ayat tana cikin suratul Zumar, abin da Allah yake cewa allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, waɗanda suke sauraron zance sai su bi mafi kyawunsa. Ulaika allazina hadahumullah, irin waɗannan su ne Allah ya shiryar. Wa ulaika hum ulul albab, irin waɗannan su ne ma'abota hankali, wato masu sauraron zance su bi mafi kyawunsa. To a nan menene zance da Allah ce allazina yastami'una alqawla? Anan ba a nufin kowane irin zance, domin an kawo alqaul da alif da lam wanda ya nuna sanannen zance, wanda suke sauraron zancen. Idan Bahaushe ya ce zancen ya nuna me? Wani sanannen zance kenan. Ba wai kowane zance suke saurara ba, shi dai wannan zancen suke saurara. To wani zance kenan? Shine alqur'ani mai girma. Da haka malamai suka ce alqaulu a nan ana nufin alqur'ani.
Tunda Allah ce innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazl, alqur'ani kenan. Sannan ya ce wa ma huwa biqawli sha'ir qalilan ma tu'minun wala biqawli kahin qalilan ma tadhakkarun. Yace kuma innahu laqawlu rasulin karim, kaga laqawlu rasulin karim. Sannan Allah ce afalam yadabbar alqawla am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum alawwalin. Lafazin haka, lafazin alqawlu a nan na nufin alqur'ani. Fayattabi'una ahsana, sai su bi mafi kyawun sa. Mafi kyawun abin da ke cikin alqur'ani su ne alwajibat wal mustahabbat, wajibi da mustahabbi. Bayi na gari sukan bi wajibai su aikata su, sukan bi mustahabbai su aikata su, dan shine mafi kyawun abin da ke cikin alqur'ani. Sai abu na tsaka tsakiya wanda yake shi mai kyau ne amma ba a ce ai kai ba, ba a ce kar ka ba, shine abin da yake ja'izi. Shi ba a baka horo ba cewa ka yi shi, ba a ce ba kuma kar ka yi shi. Daga nan sai munanan al'amura wanda alqur'ani ya yi ishara zuwa gare su dan a nisance su ba dan a aikata ba, su ne haram da makaruhi. To kaga kenan a cikin alqur'ani kashi uku ne: akwai abin da yake wajibat ne wal mustahabbat, da kuma abin da yake mai al muharramat wal makruhat, da kuma abin da yake al jaiz ko al mubah. To bayi nagari idan sun bi, idan sun karanta su duka, sai su bi mafi kyawun. Mafi kyawun su ne alwajibat wal mustahabbat. Wannan shine zance mafi inganci wajen fassara wannan aya. Dan wadansu suna ƙoƙarin su fassara wannan aya wajen halartar sauraron waƙa. Wai ya halatta ka saurari waƙa, sai dai idan abu mai kyau ne ka bi, idan abu mara kyau ne ka bari. Wannan ba haka ba ne ba. Waƙa da aka hada ta da kiɗa, to wannan haramun ne sauraron ta bisa ga zance mafi inganci. Ban gama ba ai. Sai tambayar ka na cewa abin da muka ji na maganar sahabbai da gwagwarmayar su da labarin su da tarihin su, shin mu muna da uzuri yanzu in ba mu yi ba? Ba mu da wani uzuri a gaban Allah. Me uzurin? Ba mu da wani uzuri. Akwai abin da ko mun so mu yi daidai da suka yi, saboda ƙarfin imanin namu da nasu ba ɗaya ba ne ba, ba za mu iya yi ba. Amma akwai abubuwan da suka yi za mu iya yi. Ba sun yi kamsa salawat ba, ba muna kamsa salawat ba, ba sun yi azumin Ramadan ba, ba muna yi ba, ba sun yi aikin hajji da umara ba, muna yi ba, da zikiri da halilla da istighfari duk ba muna yi ba. Kila akwai wani nau'i na juriya da jurewa wahala da jurewa yunwa irin waɗanda suka yi wanda wani zai kasa yi yanzu. Amma akwai ababai da dama waɗanda yadda suka yi za mu iya yi. Sai dai ko da mun yi irin yadda suka yi, to ladanmu ba zai daidai da nasu ba, dan shi sahabi falal ladansa daban yake da sauran falalan lada na gama garin mutane. Tunda manzo Allah ce da ɗaya daga cikin ku za a bashi gurgudan dutsen Uhudu na dukiya ya ciyar da ita gaba ɗaya dan Allah, to bai kai mu dan nabi ɗaya da sahabi ya bayar ba, kai bai ma kai rabin mu dan nabi ba. Law anfaqa ahadukum mithla uhudin zahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Saboda haka dai ba wani uzuri akan mu cewa wai yanzu irin abubuwan da sahabbai suka yi mu ba za mu yi ba, wani uzuri akan mu. Sai da raunin imanin mu ko raunin karatun mu ya sa mu kasa ganewa. Na'am.
Ni kamar da gwamnatin da ba ta da baitul mali, hukumar baitul mali ta aikata laifi a musulunci.
Ya gwamnatin da ba ta da baitul mali?
Misali hukumar da bata ba karɓar baitul mali a raba mutane kamar yadda aka ta yi laifi a wannan hukumar, misali wannan.
Ya ba gwamnatin musulunci ba ce, gwamnatin musulunci zaka nema da baitul mali. Gwamnatin da ba ta musulunci ba dan me zaka neme ta da baitul mali? Gwamnatin musulunci ita ce take da baitul mali. Na'am.
'Yan siyasa in aka kai musu kamar motion za su mutum wani abu.
Idan aka kawo musu?
Kamar magana.
Eh.
Mai gwamnati ce su mai wani abu. In bai je bai zuwa su yi. Yanzu in mutum ya je ya ce kamar su yi, ya yi laifi ma. Don za a dinga kamar munafunci ne a wurin su kuma suna cewa kamar kai ne ba.
Ai shi roƙo gaba ɗaya. Za mu yi magana akan uzurin da ke sa a yi roƙo. Yanzu dan ɗan siyasa ka je wajensa kawai don ya baka wani abu, haka kawai ya baka wani abu, ba wata larura ce ba, ko larura ce irin wadda kai ka jawo wa kanka, ai haramun ne. Amma misali dan uwanka baya da lafiya, an kwantar da shi a asibiti, za a yi masa aiki, ana buƙatar 30,000, 40,000, baka da yadda zaka samu 30,000, samun ka na wata bai kai 5,000 ba, kuma ana buƙatar 30,000. Sai ka je ka roƙi wani ɗan kasuwa ko ɗan siyasa dan ji ya mara lafiyar ka, kaga wannan akwai uzuri, wannan babu laifi. Amma mutumin da zai mayar da sana'a roƙo, Ya mai da roƙo sana'a, kullun sai yayi, kullun sai ya je. Kawai ya karkasa mutanen, yau idan ya roƙi wannan to kuma ya dan ba su sati 2 ko 3 kafin ya sake zagayowa, gobe kuma ya can gurin, gata ya can gurin. Wannan shi muke magana akai. Wannan haramun ne ko mutuwar zuciya ce? Ku yi haƙuri in karanta tambayoyin da suke rubuce.
Wannan shi
Mhm.
sahabbai suka zo suka bar bashi, wannan musulmi ta daidai karɓa ko kuma kai mutum shi ma a yanzu aka bashi zai iya kin karɓa?
Zai iya kin karɓa in ya wadata. Ai haramun ne ma in yana wadata sai ya karɓa. Wannan ya ce malam ni ɗalibinka ne, kuma Allah ya sani har cikin dare ina tashi in yi maka addu'a. Allah saka maka alkhairi. Yace to amma waɗanda akwai waɗansu waɗanda da an yi magana wurin karatu ko in sun ganka sai su kabbara, to mu ba ma jin daɗin haka. Saboda haka ka rinka faɗakarwa akan wannan. Ai ina jin na faɗakar akan wannan tun yaushe nake yi. Da Allah ina son in samu mutum biyu su gaskata ni a inda na yi wannan. Na yi a ina? Da kuma ina? Da Ɗorayi. Da wurare da dama na faɗakar akan wannan, amma mutane babu yadda zaka iya hana su abu lokaci guda. Sannan ita kabbara da ake a wajen karatu kala biyu ce. Kala biyu ce. Akwai wadda wato mutum shi kanshi bai ankara ba sai bayan yayi ta zai ci. To irin wannan zaka ji ta yawanci ta shafi mutane kusan da yawa. Sai dai matakin yin kabbarar wani ya ɗaga murya da yawa, wani bai ɗaga murya da yawa ba. Akwai kuma wani ɗan abu kaɗan Allahu akbar, sai ga sai kawai ya sai ga shi kaɗai kawai yayi ko su bi kaɗai. Kaga wannan abin bai kai matsayin ayi ba, shine yake son ya mayar da abin haka. To wannan bai dace ba. Akwai za mu karanta cikin waɗansu hadisai, ko mun karanta ko za mu karanta nan gaba, inda sahabbai sukan samu kansu a cikin wannan halin, ko tasbihi ko kabbara. Idan wani abu ya faru na ban mamaki ba tare da mutum ya yi aune ma zai je ya yi shi, to wannan ba a zargin mutum a kai. Amma mayar da abin mu yadda muke a halin yanzu muna mayar da shi kamar wani kirari ne ake wa malamai. Wani lokacin ko wajen taro mutum ya zo sai a kabbara, wani lokacin ko ma mai mutum ya ko tsayawa ya kawai kalli mutane sai a kabbara. To kaga idan mutum bai yi a hankali ba sai a haukata shi. Ni nukan yi ƙoƙari ya zanto cewa kabbara ba ta yi tasiri ba wajen me nake so in faɗa. Kuma haka ya kamata mutum ya yi iyakacin ƙoƙari ga kabbara ba ta yi tasiri ba wajen ta sa shi ko ta hana shi. Abin nan da ka tsaro daga gida zaka faɗa, domin duk mai hankali da zai wa mutane wa'azi ko lacca tun daga gida yakan tsara me ya kamata in je in faɗa. Sannan idan ya zo kuma yakan sake samun wani sabon idea gurgudan yadda ya ga set off na zama, zai ƙara baka cewa to me ya kamata in faɗa. Sannan kuma gurgudan yadda aka riga shi yin magana, nan ma zai ba shi dama ya ga me ya kamata in faɗa. To a nan gurin in mutum yana tunanin me ya kamata in faɗa wanda zai amfani jama'a, sannan ya zan yi in ga cewa na faɗa ne dan Allah tsakanina da Ubangiji, to wannan zai magance waɗannan kabarbarin da dama ba za su dame shi ba. Amma akwai wanda shi in ba a masa kabbaran ma baya so. Akwai kuma wanda in suka zo su biyu ko su uku aka yi wa wani kabbara da yawa, shi kuma aka yi masa kaɗan, shi kuma baya so, sai ya ji haushi, dan me yasa shi rabansa na kabbara ya zama ɗan kaɗan. To kaga wannan shine illolin da ke faruwa a sakamakon yin kabarbaran da waɗansu matasa suke yi da sun ga wani malami ya shigo, ko kuma koya aka faɗo wani abu da bai abin nan ba sai a yi kabbara, da kuma waɗanda suke yin wani abu mai kama da take ko ziga. Kiyaye ka, Allah ƙara lafiya. Kaga wannan ziga ce. Dai idan za ka yi wa malaminka addu'a ta gari to ba sai ka yi wannan ba, dan wannan ba addu'a ba ce ba yanzu ka yi. Addu'a tana buƙatar ladabi tsakaninka da Ubangiji. Yanzu wannan babu ladabi in Allah ka roƙa, amma in ka faɗa kuma dan malamin ya ji kaga to ba ma Allah ka roƙa ba. To kaga nan baka da wani lada a wajen Ubangiji kenan. Da haka sai mu kiyaye da irin waɗannan kalmomin. Dan ya kamata a samu bambanci tsakanin malaman sunna da malaman bid'a, sannan kuma a samu bambanci tsakanin almajiran sunna da almajiran bid'a. Ya kamata a samu bambanci. Ka faɗa a zuci mana, ai ba sai ka ce Allah saka da alheri da ƙarfi ba, ka faɗa a zuci. A zuci cikin abin nan ka Allah ba da lada, Allah saka da alheri. Wannan babu laifi. Amma kamar yadda na faɗa, waɗansu ababai sukan kuɓa cewa mutum ba tare da yayi niyya ba. To wannan zai zama abin uzuri, amma sai dai ka riƙa ƙoƙarin mallakar kanka. Dukkan mun yan adam ne, za mu iya yin ababai wani lokaci ba da niyya ba. To amma idan muka gane kurakuran mu sai mu ƙoƙarin mu gyara. Yana daga cikin takardar da ta bani mamaki a tafsirin mu na Maiduguri, wani rubuto yake neman yafewa a wajena, wai ce wai ko menene, akwai dai wani li'irabi da na yi na kawo shawahid haka cikin Qur'ani da kuma waɗansu abiyat shi'iriya, sai ce shage mala. To wai bai ankara ba, ya ce wallahi ba da niyya ba ne ba. To kaga wannan gurgurdan tarbiyyar da mutum ya taso zai iya samun kansa a cikin wannan.
Nikan samu tambayoyi masu ban mamaki, nikan ajiye su wata rana in yi ta kallon su kawai. In wani abu ya dame ni kawai ina cikin damuwa sai in ɗauko su in karanta haka, in dan samu in dan yi dariya haka kawai in wuce sauransu. To kaga Allah shi yafe mana, Allah shi gafarta mana.
Malam, dangane da ayar da aka kawo na ƙarshe cikin wannan babu da muka fara yanzu.
Eh.
Ina ganin malam da ake malam ya ƙarasa inna Allah huwa razzaqul hakim da ya an samu mahallin shahid akan maganar.
Eh to amma shi bai kawo ba, ai mu muna magana inda ya tsaya. Mu muna so mu alakanta abin da inda ya tsaya. Yanzu idan muka karo wannan shi mu muka karo masa a cikin sharhi. Shi bai kawo ba shi mai littafin. Mu ko muna so mu amalanci littafin yadda yake bisa ga amana ta ilimi. In ka'idar ilimi kenan. Imam An-Nawawi ya san da ayar bai kawo ta bai tsaya a nan gurin. To idan muka tashi yin sharhi sai mu yi ƙoƙarin samun mafita cikin abin da ya kawo. Shi ya kulla babu, shi ya kawo aya. To sai mu yi ƙoƙarin samun mafita ƙarƙashin ayoyin da ya kawo ba tare da mun kara ba. Amma in sharhi ne muke da ƙarin bayani to wannan sai mu ce amma kuma aya kaza ta fi fitowa inda ya kawo ta, kaga bai kawo ba. Amma mu yanzu ba za mu ce haka yake nufi ba. Sai dai mu tsaya cikin abin da ya kawo mu yi ƙoƙarin kulla alaka, don wannan ita ce amana ta ilimi. Wa alaikum salam.
Malam, an yi magana akan so a yi shiru da kuma ba a san yawan magana. Kamar yadda muka tsinci kanmu a wannan hali kamar gurɓacewar siyasa. Za ka samu wasu suna yaɗa ra'ayi mara kyau. Ko kana dai da za ka kare.
Ai ina jin ya kamata ɗin nan gurin muna da fahimtar cewa yayin da aka ce ka yi shiru ko ba a san yawan magana. Yawan maganan nan da aka ce kar kai ya shafi wa'azi, ya shafi huɗu wa juma'a, ya shafi al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, duk bai shafi wannan ba.
Dukan musu.
Ai kowa aka ce yawan magana an san magana da ba ta da amfani. Amma shari'a ba za ta hana ka magana mai amfani ba. Da manzo Allah ce falyaqul khairan. To falyaqul khairan da wa'azi da al'amru bil ma'ruf da annahyi anil munkar da salati ga annabi da zikiri da hailala da karatun alqur'ani, duk wannan menene? Khair ne, zai shiga cikin khair. Ina ganin ba sai na yi wannan dogon sharhin ba, ni ganin nake kowa zai fahimci wannan. Amma ba a san yawan magana sai wani ya ce to kenan sai a daina wa'azi, sai a daina karatun alqur'ani tunda an ce ba a san yawan magana. Ai bai kamata ma mutum ya fahimci wannan ba. Ba a san yawan magana sai wani ya fahimci cewa ashe ga azzalumai suna zalunci bai halatta ba kai magana akan su. Ai ba an shiru akan zalunci. Tunda manzo Allah ce daga cikin mafi tsadar kalma akwai kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir. Ka faɗi kalma ta gaskiya a wurin azzalimin mai mulki, wannan yana daga cikin afdalul jihad. To kaga wannan ai ba za a ce kuma wannan wai kar kai magana ba. Ɗaya daga cikin sahabbai ke cewa ko da za ku ɗauki wuƙa ku sa a makogaro na, na san ga wata kalma da zan faɗa da zan ta amfani jama'a, sai na riga ku faɗa kafin ku yanka makogara. Kaga wannan magana gaskiya dole ka faɗe ta. Wannan baya cikin ashe zantuka na me ya danganta dan sabo me yasa ka faɗe ta kuma da wani usulubi ka faɗa. Akwai wanda yake maganar yake buƙatar in za ka yi masa wa'azi kai masa kai da shi, ba sai ka faɗa akan titi ba. Wannan in kaga haka zai fi tasiri. Akwai kuma wanda dole sai ka fito fili. Yanzu wanda ya fito fili ya yaɗa barna bai kamata ba kai kuma ka je kai masa wa'azi a ɓoye. Ha ba zuwa ya shi yaɗa a jarida ko a rediyo ko a talabijin ba, kama sai ka shiga rediyo ko talabijin ko jarida ka faɗi wannan abin da ya kuskure ne. Saboda idan kai masa shi kaɗai ko ya ce ya yarda ba dole ba ne ya dawo ya shiga rediyo ko jarida ko talabijin ya karyata kansa ko ya gyara wa kansa in ba mai ikhlasi ba. To amfanin kai masa raddi a kafar da shi ma ya yaɗa barnarsa. Irin masu rubuce-rubuce nan suna zagin musulunci cikin rediyo da talabijin da waye da jaridu, to wannan kaga sai ka mayar musu da martani a fayyace kowa ji suka fallasa suka tona musu asiri saboda rashin mutunci suka yi. Amma wanda kamar yayi wani abu na barna amma bai kai a ce ya haɗa shi yayi ba, to sai ka same shi kai da shi dan ka sa ya daina wannan abu. Ina ga wannan shine abin da ya kamata mu faɗa, kuma sai mu dakata. Waye ya bar wayarsa take mana ƙara ne?
Kashewa.
Idris kai ne wayar da take ƙara? Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu.